Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 65 na marubuciya Amira Adam. Saura kwana 3 su tafi, Muhammad ya sanar da Malam Liman, ga mamakinsa sai ya ji ya amince zai bi su har cikin daular. Wannan magana ba ƙaramin daɗi ta yi wa Muhammad da Batula ba. Malam Bukar shi ma ya ba da goyon baya, sai dai ya ce ba zai yadda ya kutsa kai cikin daular ba har sai ya ga yadda hali ya kasance. Zuciyar duka mutane ukun fes, kowa da abin da yake hangowa na nasara a zuwan da za su yi cikin daular. Kaya suka haɗa masu yawan gaske, suka shirya komai a daren da za su tafi, hatta guri da abin sha sun tanada. Dama tuni Malam Liman ya gargaɗe su da kada su sake su furta yankin da za su nufa. Ya samu Malam Isa ya sake jaddada masa riƙon alƙawari da bashi na kada ya faɗa wa mutane gari wannan daular suka nufa. Cike da aminci ya amsa masa, sannan suka yi sallama. Asubar fari bayan sun yi sallah, tun gari bai gama wayewa ba, suna idar da sallah Batula ta goya Abubakar suka ɗauki hanya suka fara tafiya. Jakunan Malam Bukar guda huɗu suka ɗiba, shi kuma Malam Liman ya ɗauko nashi daga gida, suka nausa cikin daji suka ci gaba da tafiya. Tafiya suka yi mai nisan gaske, sai da rana ta fito sannan suka zauna suka fara karyawa. Kallo ɗaya za ka yi wa Muhammad, Kyauta da Batula ka fahimci suna cikin tsananin farin ciki. Sai da suka ci abinci suka yi kat, Kyauta ta ba wa Abubakar ya sha, sannan suka sha ruwa suka huta, babu jimawa suka ci gaba da tafiya. Tafiya ce suka yi mai tsayi, babu abin da yake tsayar da su daga cin abinci, kama ruwa sai kuma sallah. Sai da suka yi tafiyar kwana 2 sannan suka isa babbar hanyar da za ta sada su da ƙofar shiga cikin daular. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa, jikinta ya ɗauki rawa kamar mazari. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tana share hawaye, musamman da ta tuna ranar da za a fitar da ita daga cikin wannan daular. Muhammad na ganin haka ya kawar da kansa don baya ƙaunar ganin wani babba yana kuka a gabansa. Malam Bukar ne ya kalle ta, ganin duk yanayinta ya sauya ya ce, "Ki ƙarfafa gwiwarki, kada ki bari magautanki su ga zubar hawayenki don kada su yi tsammanin sake nasara a kanki." Ba ta iya amsa mishi ba saboda yanayin da take ciki, idan ta ce za ta yi magana kuka ne zai iya ƙwace mata. Ta gyaɗa masa kai haɗe da goge hawayenta. Har suna gab da ƙarasa bakin ƙofar, Malam Liman ya dubi Batula da Kyauta ya ce su saka ɗan kwalayensu su rufe fuskarsu don gudun kawo tsaiko a tafiyarsu. Muhammad ya yi naɗi shige na buzaye, sun jima a tsaye yana tsara musu yadda za su samu shiga kuma su fito lafiya ba tare da an samu matsala ba, kuma sai da suka tsaya suka yi sallah raka'a biyu tare da addu'ar Allah ya ɗora su a kan abin da suka saka a gaba. Suna zuwa bakin ƙofar, dogarawa suka tsayar da su, sai da suka yi musu tambayoyi Malam Liman ya riƙa amsa musu cikin hikima duk da gabansa na tsananta faɗuwa. Dakarun ƙofar ba su zurfafa musu bincike ba don gani suke me za su tsaya bincike tun da gari banza ma zuwa ake farautar mutane, balle su da suka kawo kansu nama ya zuwar gida. Sun dai saka su ajiye jakunan saboda a ƙa'ida babu wani mutum da zai shiga ciki har zuwa fadar sarauniya haye a saman jaki ko doki. Kamar yadda Malam Liman ya shaida musu, sun zo ne ganin sarauniya takanas. Wani badakare ya musu rakiya suna tafe, jikin Batula banda karkarwa babu abin da yake yi. Bin wajajen ta yi da kallo ganin har yanzu waɗansu gine-gine kamar yadda ta bar su haka yake. Suna nufar fadar sarki, damuna ya sa hawaye ci gaba da zarya ta furta. Muhammad kuma a cikin zuci zarya a furta. Muhammad kuma cikin zuciyarsa yake hamdala don ya tabbata daga nan cikin masarautar zai ƙara gaba, don yana addu'ar Allah ya wanke shi a idon mutane tunda su Batula suka shiga ake bin su da kallo, musamman Muhammad da kowa ya san yana ciki. Kowa ya san yana ciki ba shi da lafiya.
Suna gab da shiga cikin fadar kamar an ce Muhammad ya juya ya hango ɗan Asabe. Cikin shauƙin ganinsa ya ƙwalla masa kira sororo. Ɗan Asabe yana kallon Muhammad da tsananin mamaki. Sai kuma ya sakar masa murmushi yana faɗin, Muhammad kai ne ko idona ne? Muhammad ne ya ce a'a gizo nake yi maka. Ya ƙarasa maganar yana murmushi yana kallon wajen Kyauta ya ga ta dafe kai cike da damuwa tana ɗan rintsa idonta. Da sauri ya matsa kusa da ita ya furta, me yake damunki? Rintsa idonta ta sake yi ta ce kaina ne kaina. A daidai lokacin suka shiga cikin fadar Kyauta tana tafe tana layi kamar za ta faɗi. Suna shiga cikin fadar sai ji suka yi ta ƙwalla ƙara haɗe da yanke jiki ta faɗi. Da sauri Badakare ya buga mata tsawa ya ƙarasa wajenta ya ɗaga bulalar hannunsa ya zabga mata. Tun kafin ya sauke hannunsa Muhammad ya wanke shi da mari. A hargitse Kyauta ta miƙe ta fizge mayafin da ta rufe fuskarta da shi kusan daskarewa Badakaren yayi saboda tashin hankali. Kallonsa ya mayar wajen karagar da sarauniya take zaune ya ganta a zaune kyan ko motsi ba ta yi ba sai ma wani irin murmushi da take saki. Ya sake mayar da idonsa wajen Kyauta da ke tsaye yana shirin yin magana ta wanke fuskarsa da mari take ya faɗi ko motsi bai ƙara ba. A wannan karan hatta su Muhammad sun razana da ganin yadda ta zame musu guda biyu. Kafin wani lokaci tuni ƙofar fadar ta ɗinke da mutane kowa tururuwa yake ya gane wa idonsa. Kyauta ce ta kafe sarauniyar da ke kan karagarta da kallo. Tana nan tsaye ta ji sarauniya ta ce, a ƙa'ida baƙi suke miƙa gaisuwa ga kowace sarauniya, amma matsayin ku a idona ya sa zan miƙa muku gaisuwa. Barkanku da zuwa wannan tawaga da fatan kun shigo cikin daula ta lafiya. Daga Batula, Malam Liman har Malam Bukar kasa motsi suka yi. Muhammad ya nuna kamar bai fahimci manufar saƙon gaisuwar da ta isar musu ba ya amsa da cewar barkanki dai sarauniyar wannan masarautar da fatan mun same ki lafiya. Kafe Muhammad ta da kallo ta ce ba iya sarauniya nake ba, na kasance abar bauta wato shakundum. Muhammad ya kafe ta da ido yana nazartar kalamanta ya ji Kyauta ta furta yaushe muka yi haka da ke? A yaushe na baki riƙon karagata da har kike ikirari da sunana? Muhammad ya mayar da kallonsa wajen Kyauta ita ma yana ƙare mata kallo don babu maraba a tsakaninsu. Sarauniyar da ke zaune a kan karaga ta yi murmushi sannan ta ce, wannan tamu da ke ji don haka ina sauraron abin da yake tafe da ku. Malam Bukar tuni ya fitsare wandonsa ba tare da ya sani ba. Malam Liman ji ya yi bakinsa ya yi masa wani irin nauyi a cikin zuciyarsa yake biya duk wata addu'ar da ta faɗo masa. Batula na maƙure jikin bango sai sharɓa uban gumi take. Haɗa jaririn da bango ta yi ne ya motsa shi haɗe da fashewa da kuka take cikin Batula ya kaɗa idanuwanta hannunta har karkarwa yake ta fara kunto shi za ta miƙa Kyauta. Da sauri Muhammad ya karɓe shi yana faɗin wannan ba mahaifiyar jaririn ba ce. Jin haka ya sa sarauniyar da ke kan karaga ta saki murmushi. Kyauta ta zaro ido waje waɗanda suka kaɗa jawur ta ce ni ba mahaifiyarsa ba ce asali ma ni babbar maƙiyar ku ce. Ajiyar zuciya Malam Liman ya sauke ya gyara tsayuwarsa ya ji ta ci gaba da cewar musamman kai Malam Liman na ji daɗin zuwanka yau za a yi ta ta ƙare ko ni ko kai tun da har ka tako cikin daulata. A baya na ci alwashin zuwa mazauninka saboda ka yi mini babbar asara mai yawa amma tun da ka kawo kanka ka rage mini aiki. Tsoron da ke zuciyar Malam Liman ta kau sakamakon addu'ar da ya riƙa biyawa a zuciyarsa. Wani ƙwarin gwiwa ne ya mamaye shi saboda haka ya dubi Kyauta ya ce a shirye nake na tare ku mu fafata, na tare ka mu fafata domin a shirye nake. Ba haka nake zaune kara zube ba kuma da izinin Ubangiji wannan zuwan da na yi shi zai zama silar ajalinka kai da zuri'arka baki ɗaya.
Sarki Damina suna daga ɓangaren da aka killace su. Usaina ta dube shi ta ce, da alama mun yi baƙi idan na ji irin maganganun da suke tattaunawa. Gyaɗa mata kai yana kawar da kansa gefe sakamakon ɗoyin da ke dukansa kamar zai yi amai. Ƙananun tsutsotsi ne suka fara faɗowa daga idonta, take hankalinta ya kai ƙololuwar tashi. Ta dubi Sarki Damina ta ce, kaga tsutsa ce fa. A tsantsance Sarki Damina ya taɓa baki ya ce, ga ta nan na gani, gaskiya ya kamata a raba mana ɗaki. Tana shirin yin magana suka ji muryar Malam Liman ya yi bismillah ya fara karatu. Da sauri suka kalli junansu cikin mamaki, a hankali suka miƙe cikin sanda suka fara leƙawa. Abin da suka gani ne ya nemi daskarar da jijiyoyin jikin suka yi sanyi. Usaina ta sake ƙanƙance idonta don gani take kamar mafarki take yi. Jiki na rawa Sarki Damina ya dube ta ya ce, kin ga abin da nake gani kuwa Hassana? Usaina ta haɗiyi yawu mai ɗaci ta ce, me ka gani? Sarki Damina ya nuna mata Batula da yatsansa yana cewa, ga wata can mai kama da ke, ko baki gani ba? Jim tai tana nazari sannan ta taɓa baki ta ce, wannan ba komai ba ne tunda aka samu mai kama da Yarima, ina ganin ko mai kama da kai za a iya gani. Shiru yana nazari jiki a sanyaye ya ce, wayyo mutuwa, wallahi da a ce Usaina na raye da sai na ce ita ce ta shigo wajen nan. Kare wajen da suke leƙe ta sannan ta ce, to kuma ka ga ba ta raye ko, sai ka koma mu zauna. Jiki ba ƙwari Sarki Damina ya fara tafiya sannan Usaina ta bi bayansa tana sauke ajiyar zuciya. Malam ya jima yana karatu sannan ya ɗan tsahirta don ya lura sai ya yi kyakkyawan shiri a wannan tafiya da suka yi. Muhammad, wa nake gani a wajen can mai kamanceceniya da kai? Suka ji wata iriyar murya a lokacin da ba su yi tsammani ba. A wannan karan ma kallon juna suka sake, da sauri Sarki Damina ya zabura ya sake leƙawa. Batula ya gani tana nuna masa can gefen karagar da wani matashi yake kwance yana kallon su, sai dai da alama kamar baya cikin hayyacinsa. Muhammad ya ƙura wa Yarima ido kallo ɗaya ya gane shi, sai da ya ga ya rame sosai. Jinjina kai yayi ya ce, shi ne Yariman da muke magana a kai wanda ya ci zarafin Kyauta, wato ɗan sarkin daular nan Sarki Damina. Da sauri Batula ta matsa gare shi ba tare da jin tsoron tunkarar wajen da sarauniyar take zaune ba ta ce, ina ma zan yi tozali da Sarki Damina a wannan lokacin. Kamar wanda aka jefo daga sama haka ya faɗo cikin fadar ya furta, ni kaina zuciyata na waswasi a kan ganinki sakamakon kamanceceniyar da kike yi da matata, sai kuma wannan. Sarki Damina ya nuna Muhammad sannan ya ce, da kaina na sa a tsare mini wannan yaron a gidan horo sakamakon kamannin da ke tsakaninsa da Yarima. Usaina na rakaɓe tana leƙo su, zuciyarta sai bugawa take kamar za ta hudo ƙirjinta. Hassana cak ta tsaya tana ƙarewa Sarki Damina kallo. Kamanninsa na nan kamar yadda ta bar shi, sai girman da ta ga ya ƙara yi, ga wata iriyar rama da baƙi da ya yi. Hawaye ne ya ci gaba da bin idanuwanta bibbiyu, bakinta na rawa, ta kai hannu za ta taɓa Yarima da ke kwance, da sauri Malam Liman ya katse ta da cewar, kada ki taɓa shi. A razana ta ɗan ja da baya sannan ta mayar da kallonta wajen Sarki Damina da ya tsare ta da idanu yana ƙare masa kallo ta furta. Kalli wannan yaron da kyau, ka matsa gare shi, ka saurari saukar numfashi da bugun zuciyarku. Shin ba ka jin komai a tattare da shi? Da sauri Muhammad ya kawar da kansa gefe cike da tsana, musamman da ya tuna irin zaluncin da Sarki Damina yake aikatawa a gabansa. Jin takunsa ya sa shirin idansa, bai ankara ba ya ji ya kamo hannunsa yana faɗin, yaro buɗe idanunka. Da sauri Muhammad ya hankaɗe shi gefe cike da tsana ya ce, kada ka sake taɓa jikina domin na tsane ka tur da mugun halinka. A razana Batula ta kalle su, Sarki Damina ya kalli Batula yana shirin yi masa magana. Ta girgiza masa kai haɗe da cewar, kada ka sake ka yi abin kada ka sare ka yi abin da na ce maka.
Kallon tsaf ya sake yi mata yana karanta kalamanta ya ce, "Wace ce ke?" Kai tsaye Batula ta furta, "Ni mahaifiyarsa ce." Da sauri Muhammad ya kai dubansa wajen ta cike da mamaki. Shi kansa Sarki Damina mamaki ne ƙarara a fuskarsa, sannan ya furta, "Daga ina kike?" Batula ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Na tambaye ka ɗaya, na yi maka tambaya ɗaya ka gagara amsa mini. Ka tambaye ni, ni na baka amsa. Don haka amsar ka ta biyu ka jira har sai ka bani amsa ta." Haka kawai ya ji ƙirjinsa ya buga, ya fara kallon Muhammad tun daga tafin ƙafarsa a tsakiyar kansa. Wani irin yanayi ya ji jikinsa a sanye ya ce, "Har yau ina matuƙar mamakin irin matsananciyar kamar da yake yi da Yarima. Yaro, wane ne kai?" A hargitse Muhammad ya ce, "Ba ka isa ka tursasa ni yin abin da ban yi niyya ba." Batula ta matsa gabansu ta kama hannun Muhammad ta kamo wani Sarki Damina ta furta, "A ɗan zaman da na yi da kai na fahimci kana da tarbiyya bakin gwargwado. Ba halinka ba ne yin tsageranci ga wanda yake gaba da kai." Ba ta dire maganar ba ya katse ta da cewar, "Ba irin wannan dattijon da ya kasance kaskantacce a wajena ba. Wallahi da wannan mutumin gwanda dattijon biri a kansa." Bai ankara ba ya ji ta wanke gefen fuskarsa da mari. Lamarin da ya hargitsa ilahirin mutanen da ke wajen ba Muhammad ba, hatta Malam Liman sai da ya sak yana kallon su.